Turƙashi, ana wata ga wata tana shirin kwaɓewa tsohon gwamnan Kano Abdullahi Umar Ganduje, yayin da babban jigon APC kuma mai faɗa a ji ya rubuta wa gwamnoni wasiƙa game da shirin da ake na baiwa Ganduje shugaban jam'iyyar APC ta ƙasa. Jigon na APC ɗin ya faɗi muhimman saƙo a cikin wasiƙar tasa tare da jan kunne ga gwamnonin akan abin da ake son aiwatarwa na baiwa Gandujen shugaban jam'iyyar ta APC. A gefe guda kuma, gwamnatin Kano ce ta ɗauko wa Abdullahi Umar Ganduje babban lauya mai faɗa a ji, lauyan da ya yi suna an san shi a ko'ina. An bayyana sunan lauyan. Ku biyo mu sannu a hankali a cikin wannan bidiyon domin jin cikakkun labaran da muke ɗauke da su duka guda biyun. Idan wannan shi ne zuwanka na farko wannan tasha, kar ka manta, tashar Gaskiya 24 tasha ce da take kawo sahihun labarai. Ka daure ka danna mana subscribe da alamar ƙararrawar sanarwa domin a duk lokacin da muka ɗora sabon shiri ya iso gare ka. Ga cikakkun labaran kamar yadda kafar sadarwa ta Legit Nigeria Hausa ta rahoto. Mataimakin shugaban APC a matakin ƙasa ya rubuta wasiƙa zuwa ga gwamnoni game da shirin da ake yi na bawa Ganduje shugaban jam'iyyar APC ta ƙasa, inda ya bayyana wa gwamnonin wasu maganganu masu muhimmanci a cikin wasiƙar tasa, tare da ankarar da su akan kuskuren da ake son tafkawa na ɗora Gandujen a matsayin sabon shugaban jam'iyyar APC ɗin ta ƙasa. Mataimakin shugaban APC na ƙasa na Arewa maso Yamma, Salihu Lukman, ya rubuta wasiƙar ne zuwa ga gwamnonin da ke mulki a jam'iyya mai mulki. Jaridar Vanguard ta ce Alhaji Salihu Lukman ya aika wasiƙa zuwa ga gwamnan jihar Imo yana gargaɗi kan yin adalci game da wanda zai zama shugaban APC na ƙasa. Gwamnan jihar Imo, Hope Uzodinma, shi ne shugaban ƙungiyar gwamnonin APC mai mulki. Salihu Lukman ya rubuta wasiƙar ne a ranar 21 ga watan Yuli, yana mai cewa ya kamata gwamnonin su zama tamkar ƙwaƙwalwar APC a halin da aka shiga. Ga abin da Lukman ɗin ya ce: Abin takaici ne ana rahoto ƙungiyar PGF ƙarƙashin jagorancinka sun yanke shawarar yarda da Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya zama sabon shugaban jam'iyyar APC. Duk da cewa kuna da haƙƙi a matsayinku na muhimman jigo a APC, ku goyi bayan wani ɗan takara wajen zama shugaban jam'iyya na ƙasa. Har ku iya fitowa fili ku bayyana haka, wannan rashin adalci ne ga shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu da sauran shugabannin da ba sa cikin ƙungiyar PGF da shi kanshi Abdullahi Umar Gandujen da aka tsaida. Jaridar ta ce a wasiƙar Lukman ya faɗa wa Uzodinma yadda ya riƙe kujerar Darakta Janar a ƙungiyar ta PGF. Ya ce ya san yadda abubuwa suke. Kafin gwamnonin su cimma matsaya, mataimakin shugaban na APC ya ce ya kamata a ce an zauna da NWC a game da zaɓar wanda zai jagorance su. A bisa al'ada, tsohon darakta janar ɗin ya ce zai fi kyau gwamnonin jihohin su shawo kan shugabanni da sauran jagororin jam'iyya ba a ji kawai a labari ba. A ƙarshe wasiƙar ta yi kira ga gwamnan jihar Imo Hope Uzodinma da ya yi abin da aka saba yi wajen barin jam'iyya ta ɗauki matakan da ya dace ta yadda za a yi wa kowa adalci a APC ɗin. Cewar mataimakin shugaban APC ɗin na shiyyar Arewa maso Yamma, wato Salihu Lukman. A wani rahoto na baya dai kun ji wasu abubuwa da kuma wasu dalilai wanda suka jawo ko kuma mu ce suka sa Abdullahi Adamu, tsohon shugaban APC, ya yi murabus. Daga cikin abubuwan da aka lissafa, Abdullahi Adamu ya manta da aikin kwamitin yin sulhu. Wannan yana ɗaya daga cikin dalilan da suka sa aka yi waje da Abdullahi Adamu daga shugabancin jam'iyyar na APC, wanda a yanzu ake ganin Abdullahi Umar Ganduje ne a kan gaba wajen zama shugaban jam'iyyar ta APC. Ƙarshen wannan rahoton kenan, sai ku karkaɗe kunnuwanku ku kuma gyara zama domin jin rahoto na gaba. Babban rikici ya sake tasowa a Kano a kan bidiyon dala, inda gwamnatin jihar Kano ƙarƙashin jagorancin hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa PCACC ta ɗauko wa tsohon gwamnan jihar Kano Abdullahi Umar Ganduje wani babban lauya mai faɗa a ji. Hukumar yaƙi da cin hanci da karɓar ƙorafe-ƙorafe ta jihar Kano PCACC ta ce ta ɗauko hayar babban lauya Femi Falana. Hukumar ta bayyana cewa Falana zai taimaka mata kan shari'ar da take yi da tsohon gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje a kan batun bidiyon dala. Hukumar ta ce Falana zai jagoranci lauyoyi shida a madadinta a shari'ar da za su sake yi da Ganduje a ranar 25 ga watan Yuli shekarar 2023. Femi Falana SAN babban lauya ne ɗan rajin kare haƙƙin bil'adama. Lauyan zai taimaka wa hukumar ne a shari'ar da take yi da tsohon gwamnan Kano Abdullahi Umar Ganduje, inda Gandujen ya nemi kotu ta dakatar da hukumar daga binciken da take yi a kansa kan bidiyon dala wanda ya yaɗu a kafofin sada zumunta, wanda bidiyon ya nuna tsohon gwamnan na Kano yana karɓar cin hanci da rashawa daga hannun wani ɗan kwangila.
Amma kuma ba a nuna fuskar ɗan kwangilar ba, kawai dai an ga gwamnan yana karɓar daloli yana zubawa a aljihun babbar rigarsa a cikin bidiyon. Lauyan hukumar Usman Fari ne ya bayyana hakan a ranar Juma'a, jim kaɗan bayan ɗage sauraron ƙarar da kotu ta yi zuwa 25 ga watan Yuli, kamar yadda jaridar Daily Trust ta wallafa. Ɗage shari'ar dai ya biyo bayan lauyan Ganduje, Basil Hemba, da ya shaidawa kotun cewa wanda yake karewa na da buƙatar ƙarin lokaci domin amsa ƙarar da hukumar ta shigar. Usman ya bayyana cewa zaman da za a yi na ranar 25 ga watan Yuli, babban lauya Femi Falana ne zai jagoranci lauyoyi shida a madadin hukumar ta PCACC. Usman ya ci gaba da cewa hukumar ce ta ɗauko shi domin ya jagorance mu, kuma a shirye muke da mu ba shi haɗin kai wanda ya dace domin ci gaba da shari'ar da ake yi tsakanin Ganduje da kuma gwamnatin jihar Kano. An tattaro cewa da safiyar Juma'a ne ake sa ran cewar babban lauyan zai iso Kano domin ya jagoranci tawagar, amma hakan ba ta samu ba sakamakon matsala da jirginsa ya samu. Idan za a iya tunawa, Ganduje ya nemi babbar kotun tarayya da ke Kano da ta tabbatar masa da 'yancin shi da yake da shi na ɗan ƙasa, wanda ya haɗa da mallakar kadarori da kuma gudanar da rayuwarsa yadda doka ta ba shi dama a matsayinsa na cikakken ɗan ƙasa. Hakan ya biyo bayan gayyatar da hukumar ta PCACC ta yi masa domin ya amsa wasu tambayoyi dangane da bidiyon da aka gan shi yana cusa daloli a aljihunsa, wanda ake tunanin na cin hanci da rashawa ne. A dalilin hakan ne kotun, wacce mai shari'a AM Liman yake jagoranta, ta dakatar da hukumar da sauran hukumomi bakwai daga gayyata ko kama tsohon gwamnan kan bidiyon na dala, kamar yadda jaridar This Day ta rawaito. Hakika wannan lamari dai na bidiyon dala ya daɗe yana tada ƙura a cikin Najeriya, kuma jama'a suna ta tofa albarkacin bakinsu a kan wannan faifan bidiyo na dala, inda wasu suke ganin cewa sam ba haka abin yake ba, sharri ne kawai aka ƙirƙira don a ɓata wa tsohon gwamnan suna, yayin da a gefe guda kuma wasu suke ganin cewar wannan lamari fa haka yake. Duba da irin yadda bidiyon ya bayyana da kuma irin yadda aka ga tsohon gwamnan yana cusa daloli a aljihun babbar rigarsa. Inda mutanen da dama masu irin wannan ra'ayin suke ganin wannan ma ai hujja ce babba da za a yarda da zargin da ake wa tsohon gwamnan. Bayanai dai suna ta fitowa har yanzu daga ɓangarori da dama a cikin sassan Najeriya game da wannan zargi da ake wa tsohon gwamnan. Haka zalika mutane suna ta tofa albarkacin bakinsu tare da faɗar maganganu daban-daban daga kowane sassa na faɗin Najeriya. To Allah dai ya kyauta. Ƙarshen rahoton kenan. Idan wannan shine zuwanka na farko wannan tasha, kar ka manta tashar Gaskiya 24 tasha ce da take kawo sahihun labarai. Ka daure ka danna mana subscribe da alamar ƙararrawar sanarwa domin a duk lokacin da muka ɗora sabon shiri ya iso gare ka.